To yanzu abin da muke cewa shi, in yanke muku magana a taƙaice, ba wani asasi da Najeriya ta kafa akai. In ma ta kafu akan wani asasi, sunan asasin hawiya, ta kafu akan hawiya ne mai ribdawa. Muna son mu kafa al'umma wadda take da asasi, al'umman da za mu yi alfahari da ita. Al'umman da za ta karɓi kowa a asasin imani. Na'am, ta yi mutum ya ce to yanzu dai kuna neman yi wato za su kafa ƙasar musulunci, ku koruwar ku ce kowa ya zama musulmi, ku tilasta mutane sun ce o'o. Ka duba tarihi ka gani, ka duba tarihi ka gani, kafin ma Bature ya zo dama can ba kowa ne musulmi ba ƙarƙashin daular Shehu, amma musulmi sun, wanda suke ba musulmi sun zauna lafiya lau ƙarƙashin daular su, an kare musu haƙƙinsu. Amma asasin al'umman shine addinin musulunci. To shi irin shi muke so mu. In ba za ka yi musulunci ba, za a yi kara biddini, ba wanda zai ce maka ka zama musulmi. Amma mu ba za mu ce saboda kai wai mu aji addini ba. Abinda suke cewa, to kana nufin kenan ba duk ai kasan akwai addinai daban-daban, ba nufin za ka yi bambanci addini za ka? A'a, ba haka abin yake. Yanzu akan wani asasi ake, akan wani asasi ake, a wannan asasin shi ba sunan shi musulunci ba ne, amma mu musulmi muna ciki, ko ba haka ba ne? To mu ma za mu kafa asasi sunan shi musulunci, su ma su kasance a ciki. Al-islamu ya alu wa la yu'la alai. Sai a kare maka yancinka in kai ba musulmi ba ne. Duk addinin da kake da bukatan kai kai abinka, ba mu da matsala da wannan. Amma ba haƙƙin, kana da haƙƙi, muna da haƙƙi, amma ba shi daga cikin haƙƙinka mu mu aji addinin mu duk mu zauna tare da kai, ba haƙƙinka ba ne. Ko haƙƙin wani ne wanda ke ba musulmi mu aji addinin mu duk mu zauna tare da shi? Abinda suke ce mana kenan, ko aji addinin ka waje guda sai a zauna da wanda ke ba musulmi. Na Bahaushe ya ce an kaji mutum ya ce ai wasan jifa ya taka dutse. Ainihin tun da kaji sun ce a yarda addini, ba su da addini. Ba wanda yake da mutumin da ce a yarda addini, ai bai da addini kenan. Balhalanta kuma fi'ilan gaskiyan magana shine lalle ba an aji addini wani addinin su ba ne, addinin su aka bi. Abinda ake yayi daidai a tunanin su, mu ne bai mana daidai ba. To za mu kafa asasi akan addini ne, a al'umma dole ta koma turban imani lazim. To ita wannan al'umma ita ce za mu yi alfahari da ita. To ya za mu yi da Nijeriya nan? Sai mu ce in dai Nijeriya ce, in ya so ta tafi jahannama. In ƙasa ta kafu akan addini, in dun Nijeriya ta zama tana ciki, falillahi alhamdu. Sai ma mu ƙara, mu ba mu ga dalilin sa ma za a yi Nijar ba, Nijar ma ta shigo. Ba mu ga dalilin kamar ba, kamar ma ta shigo. Za mu kafa al'umma ne asasin a bisa asasin addini. Iyakokin da Bature ya kafa don bukatan kansa ne, ba don bukatan mu ba. Ba mu da bukatan iyakokin da ya ci a shata mana. In wani yana ya ga cewa in dai za a kafa al'umma asasin addini ne sai dai ya fita, to ya fita. Amma domin shi ba za mu fasa ba. Wannan al'umma ita ce za mu iya alfahari da ita, mu ce al'umma ce ɗora akan aƙida.